Alal hakika ni mai faɗan gaskiya ne. Security situation, rashin tsaro a Borno dai, fi sabilillahi, abin da ka hara daga 2015, daga 2011 zuwa 2015, daga 2015 zuwa yau ya bambanta. Ban ce babu da matsala ba, amma fi sabilillahi in ka kwanta da shekarun bayan da suka wuce da yanzu, fi sabilillahi yanzu muna samun sauƙi fiye da da. Wannan zahirin magana, amma ban ce ba matsala ba. Fi sabilillahi yanzu abin da yana damun mu shine wayannan 'yan ta'addan suna zama a tafkin Chadi da kuma suna Sambisa. Wato dole ne a je a tada su, a je a same su wurin da suke headquarters nasu. Mun yi magana da shugaban kasa. Insha Allah muna tsammani za su ce kuma suna kan shiri. Bayan kwanan nan da muka tafi tafkin Chadi, muna samun ripoti cewa sojoji sun fara shigan tafkin Chadin, kuma shugaban kasa da manyan hafsoshi sojoji sun yi mana magana cewa insha Allah za su shiga. Akwai yankunan da ba mutane, amma ba mu ce yankunan da yana hannun Boko Haram ba ne. Mutane su gane. Ba mu ce yankunan yana wajen Boko Haram, amma abin da muke so, mutane su koma kauyukansu su je su fara noma. Tana da ba mutane, fi sabilillahi. Shi ya sa kullum muna ƙoƙari mu tabbatar cewa mutane sun samu sana'a. Kullum muna magana da sojoji cewa mu haɗa kai, guraren da akwai lafiya mutane su je su fara noman su, su je su fara sana'a. Don saboda wayannan dubban miliyoyin mutane ba wani gwamnatin da zai iya ba su abinci. Ai ni na bar, na tabbatar wannan magana na yi magana kuma ban yi withdrawing wannan statement na ba. Ai na yi wannan magana.
Kana kan bakanka ba
Eh, ban janye ba. Amma kuma ai Ai abin da ya faru din ban ce wane wane ba.
Mece ce hujjar ka, mece?
In kana lura na yi magana, na ce wannan magana ba President Buhari ba ma na faɗa. Na faɗa. Amma dole a cikin wannan yaƙin akwai soja, akwai farin hula, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai corruption. Me kuke ce da Hausa corruption?
Rashawa.
Rashawa. So akwai dalilai da yawa. Duk wanda yana da hannun shi a nan, rashawa ya yawa ma, sabotage ne. In soja ba shi da kayan aiki, in an baka kuɗi ka saya kayan aiki baka saya ba ma, sabotage ne. Ka gane magana na ko? So people, mutane su gane cewa ni ba wani abu na faɗa ba. Ni na yi magana cewa mu fito fili mu san cewa ga wannan shi dalilin da ya sa, kuma mu daina yin karya. Ni na haɗu da shugaban kasa sau ɗaya, ban taɓa zuwa wajen shi na ce ya saukar da sojoji ba. Ni abin da nake so, lafiya nake so. Ka gane ai, me ba su da shi? Kayan aiki ne. In akwai abin da baya tafiya daidai, a gyara.